Da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Asabar. Muna 1 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 13 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya jagoranci wani taron majalisar ministoci a jiya. Taron majalisar ministocin wanda aka tattauna muhimman batutuwa domin ci gaban ayyukan ƙasa. Alhaji Bizu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
A fuskar fadar shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta ƙudurin doka mai ƙa'idance ƙashin albashi da kuma alawus da sauran abubuwan moriya waɗanda ya kamata ma'aikatan kamfanin nan na ƙasa mai kula da yaɗa labarun ƙasa na ANSI ya kamata su samu. Kamar yadda gwamnatin ya yi la'akari da cewa ya kamata su gudanar da aikin nasu cikin tsanaki a cikin kyakkyawan yanayi. A fuskar fadar Firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta ƙudurin doka da ke ba gwamnati damar amincewa da tsarin nan na ƙasa mai yin kakkau da dukkanin al'amura na wuce gona da iri dangance da tashe-tashen hankulan da suka shahi al'amuran addini. A 'yan shekarun baya-bayan nan, misali shekara 20 da suka wuce, in ji gwamnati, ƙasashen namu musamman na yankin Sahel sun fuskanci barazana mai yawa dangance da waɗanda suke amfani da addini domin kawo tashi tsaye da kuma taɓarɓarar da al'amuran ci gaba na ƙasashenmu da kuma al'amuran tsaro. Dangance da haka, taron majalisar ministocin ya ce ya yi na'am da wannan shawara ta kudurin doka domin samun damar ɗaukar dukkanin matakan da suka dace na tabbatar da kwanciyar hankali, zaman lafiyar al'umma da kuma ci gaba da walwala na al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ayar doka ta biyu a fuskar fadar ta firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka da ke bayani akan kundin ƙa'idodin tafiyar da aiki na makarantar nan da ake koyon aikin jagorancin ma'aikatun gwamnati da ake kira ENA. A fuskar ma'aikatar ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka wacce ta ba da dama ga gwamnati da ya ƙara wa'adi na jagoranci na wakilan ƙananan hukumomi da kuma na jihohi. Dangance da haka, gwamnati ta yanke shawarar ƙara musu wannan wa'adi na watanni 6 wanda zai somawa daga ranar 17 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki na wannan shekara ta 2021. A fuskar ma'aikatar ministan da ke kula da arzikin ɗanyen man fetur, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka da ke ba gwamnati damar rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta harko da arzikin man fetur ɗin tsakanin gwamnatin Nijar da kuma kamfanin nan mai suna Niger Oil Company, kamfani mai suna NOC. A fuskar ma'aikatar ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka mai gyaran fuska ga ayar dokan nan da ke bayani akan kundin tsarin tafiyar da ayyuka na sa ido a babbar kotun ƙasa da ke kula da shiga da kuma fitar kuɗaɗe na gwamnati. Har wayo a fuskar ta ma'aikatar ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka akan rahoton ƙasa da aka buga kashi na uku kenan dangance da tsarin nan na ƙasa wanda yake kula da kare haƙƙoƙin bil'adama, bisa ga irin yadda ƙungiyar duniya da ke kula da kare haƙƙoƙin bil'adama ta yi bayani kuma ta gindaya wa ƙasashen duniya su kimanin guda 193 a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya domin tabbatar da doka da kuma 'yanci. A fuskar ma'aikatar ministan da ke kula da filayen gwamnati da kuma hikimomin manyan birane da gidaje, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta ƙudurin doka da ke bayani akan yadda gwamnati ya karɓi waɗansu filaye da ke hannun Sonisi da kuma Kes Familia domin gudanar da ayyukan nan na babbar sallar ƙasa ta ranar 18 ga watan Disamba a birnin Damagaram, cewa da Zandar Sabuwa. A fuskar ma'aikatar ministan da ke kula da gine-ginen hanyoyi a Nijar, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka da ta kawo gyaran fuska ga ayar dokan nan da ke bayani akan filayen da gwamnati ta karɓe domin gudanar da ayyukan ginin hanyar nan mai tashi daga Bagaruwa zuwa Illela mai nisan kilomita 107 da kuma hanyoyin da ke gefenta, musamman hanyar da ke tashi daga ɗan daji zuwa ɗan gona mai nisan kilomita 10 da sauran waɗansu hanyoyi da ke mallake da ita wannan hanyar. Dangance da haka, mutanen da aka zana sunayensu a lokacin karɓe waɗannan filayen, daga baya aka yi la'akari cewa akwai waɗansu da aka manta da su.
Domin kawo gyaran fuska da kuma tunhwaye sunayen saboda kowa ya samu kuɗaɗen shafe hawayen da ya kamata a bashi na diya. Shi yasa aka ɗau wannan shawara ta ƙudurin doka saboda a biya kowa da kowa. A fuskar ma'aikatar ministan da ke kula da arzikin musarrafu, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta ƙudurin doka da ke bayani akan alfarma da kuma irin gajiyar da za a samu dangance da tsare-tsaren da aka yi a game da kundin nan na saka hannuwan jari a cikin kamfanoni a Nijar, musamman tsakanin gwamnatin Nijar da kuma kamfanin nan mai suna Trans Logistics Star, kamfanin da ya yanke shawarar gudanar da waɗansu ayyuka na sufuri na kayayyaki daban-daban. Daga nan taron majalisar ministocin ya naɗa waɗansu daga cikin jami'ai na gwamnati a makamai daban-daban a cikin ma'aikatu na ƙasa. Daga nan kuma sai aka saurari jawabobi da dama. Jawabi na farko an saurare shi ne daga ministan da ke kula da ƙoshin lafiyar al'umma dangance da matsalar nan ta cutar mashaƙo ta COVID-19. Ministan ya bayyana cewa daga ranar 11 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki, bisa binciken da aka yi an gano cewa cutar ta soma ragewa a nan Nijar. Sannan kuma ministan ya yi bayani akan inda aka kwana dangance da ita wannan cutar a cikin ƙasashe makwabta, musamman na nan nahiyar Afirka ta Yamma, zauke ranar 8 ga wannan wata da muke ciki na Fabrairu. A nan Nijar kuma ministan ya yi bayani game da adadin mutanen da suka kamu da ita wannan cutar da waɗanda aka killace da kuma waɗanda ke ci gaba da shan magani. A ƙarshe ministan ya yi bayani akan matakai waɗanda gwamnati ta ɗauka domin kula da ƙoshin lafiyar al'ummar Nijar baki ɗaya. Sannan ya zo akan waɗansu 'yan matsaloli waɗanda ba a rasa ba a cikin zartar da wannan tsari na kariyar al'umma dangance da ita wannan cutar. Akan haka ministan ya bayyana cewa ana buƙatar sosai a yi ƙoƙarin wallafa ayar dokan nan da ta yi bayani akan hukunce-hukuncen da ya kamata a yanke ma dukkanin wanda bai bi doka da oda ba dangance da tsarin da aka yi na yaƙi da wannan cuta ta COVID-19. Haka kuma ministan ya ce ana buƙatar gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki ayoyin dokokin da za su ba alƙalan shari'a damar hukuntar da duk wanda aka kama da wannan laifi. Sannan kuma ministan ya ce tsarin kula da ita wannan kokowa ta yaƙi da wannan cuta ta COVID-19 yana buƙatar a bullo masa da wani kundi na daban wanda zai taimakawa musamman akan sha'anin samo allurar nan ta rigakafi a nan Nijar. Haka kuma ya kamata a wayar ka al'umma a cikin lokaci dangance da shigowar wannan allurar ta rigakafi da kuma irin yadda ya kamata a yi amfani da ita. A wannan taron majalisar ministocin, gwamnati ta ɗage dukkanin dokokin da ta ɗauka na rufe wuraren wasanni da gidajen silma da gidajen giya, inda aka ce za su iya su buɗa daga yanzu, amma tare da bi sau da kafa dukkanin ka'idodin da aka tsaida na kariya. Amma su gidajen rawa za a ci gaba da rufe su har zuwa wani lokaci. An saurari jawabobi guda biyu daga ministan da ke kula da sha'anin gine-ginen hanyoyi a Nijar. Jawabi na farko ministan ya yi shi ne akan wata kasuwar gwamnati ta kwangilar da aka buɗa domin gudanar da ayyuka na gina hanyar kwalta mai zuwa Hopital de Reference, tare da yin wata gota babba wacce za ta kwararar da ruwan babban geben nan na yankin Kwaritagi. Sannan jawabi na biyu ministan ya yi shi ne dangance da wata kasuwar gwamnati ita ma ta gudanar da ayyuka na gina hanya ta kwalta mai hita daga Bolbol ta zo Lido zuwa Geshame ta wuce Tsibiri Kware Mai Ruwa, tare da hanyoyin da ke gefe-gefenta, musamman hanyar Tsibiri zuwa Nasarawa zuwa Tambon Buya da kuma hanyar da ke fita daga Domega zuwa iyaka da ƙasar tarayyar Najeriya. Bayan haka ne sai aka saurari jawabi daga ministan da ke kula da arzikin makamashi da ya jawabi akan wata yarjejeniya da gwamnati ta sa hannu a kanta domin ƙara ƙarfin maƙerar wutar lantarkin nan ta zafin rana da ke garin Malbaza domin biyan bukatun mutanen da ke cikin wannan yanki. Sannan kuma sai aka saurari jawabi daga ministan sufuri akan bikin da aka yi na soma aikin ginin hanyar jirgin ƙasa mai fitowa daga Kano na ƙasar tarayyar Najeriya zoke Katsina zoke Jibiya zuwa Maraɗi a ƙasar Nijar. Bikin da ya samu gudana a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari. Wanda a yanzu haka ƙasar tarayyar Najeriya ita ce ta zuba kuɗaɗen da duk ya kamata domin gudanar da ayyukan ginin ita wannan hanya mai hitowa daga Kano zoke Katsina Jibiya zuwa Maraɗi. Wannan tsari dai yana ɗaya daga cikin kaso na ɗaya cikin kashi uku na hanyoyin jirgin ƙasan da ya kamata a gina a ƙarƙashin hulɗar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma tarayyar Najeriya, musamman tare da ba hannun ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nahiyar Afirka ta sai yawo a ƙarƙashin wani babban tsari nata na al'amuran sufuri a nan Nijar da ke kamawa daga shekara ta 2017 zuwa ta 2025 mai zuwa. A ƙarshe gwamnatin Nijar ya yi farin ciki da kuma yabo sosai da jinjina Dangance da irin yadda wannan kyakkyawar hulɗa take ci gaba da wanzuwa tsakankanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya.
A ci gaba da labaran namu, sai mu isa a jihar Tawa, inda hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ta gudanar da wani zaman taronta na ba da horo da wayar da kan al'umma akan zaɓe mai zuwa na ranar 21 ga watan Fabrairu nan na shugaban ƙasa zagaye na biyu. Ƙarin bayani daga abokan aikinmu na jihar Tawa, Abdulrahman Isaka da Muhammadu Agumo.
A sahiyar yau ne Asabar 13 ga watan Fabrairu na shekara 2021, magatakardan gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko tare da manya-manyan ma'aikata na hukumar nan ta ƙasa mai kula da shirye-shiryen zaɓuɓɓuka cewa da CENI da manyan jami'an tsaro sun ka jagoranci buɗe wata babbar haɗuwa ta ba da labari da wayar da kanun al'umma bisa abin da ya shahi shirye-shiryen 'yan kurakuran da an ka samu da farin zaɓuɓɓukan da sun ka gabata na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki da na shugaban ƙasa zagaye na farko da an kai, musamman kuma a waye kanun al'umma wajen kaɗin kuri'a, bugu da ƙari don ganin an ƙara ɗauka ƙwararrun matakan da duk sun ka dace a magance 'yan matsalolin da an ka samu, a kuma yaɗa labari cikin karkara don ganin an samu sahihin zaɓe. Babban kwamishina na hukuma nan ta ƙasa mai kula da shirye-shiryen zaɓe, Kasu Salisu, ya muna ƙarin bayani kamar haka.
Cikin garin Tawa, inda muka haɗa duk shugabanni na CENI na kowace gunduma, na kowace department, wato don mu samu mu tantamna da su, faɗakar da su bisa ga wasu matsaloli da muka fuskanta a lokacin zaɓen da aka yi baya, waɗanda matsalolin nan inda a lokacin an gyara su da ba za mu samu wasu kurakurai ba, kamar kasancewa mutane sun yi zaɓe amma zaɓen sai ya zamanto kamar na banza saboda rashin faɗakarwa, ba su gane muhimmancin ina ne ya kamata a dangwala hannu, kowace irin ankar ya kamata a sanya. To abin da ya kawo mu kenan makasudin wannan, don saboda dokokin da CENI ta ɗauka, ta ɗauki ƙudurori na kawo gyara ga duka waɗannan kusakurai da muka gani. To su ne za mu gabatar da su wajen shugabannin wannan ne firizidan na department. Su kuma in suka koma za su je ko ina su tara 'yan komin, firizidan na komin, su faɗakar da su bisa ga wannan matakai da CENI ta ɗauka don saboda kawo gyara a cikin zaɓen da za a yi zuwa na 21 ga wannan wata na Fabrairu 2021. Don saboda wancan gama a cikin misali za ni ba ku a cikin jihar Tawa kaɗai, wato ƙuri'o'in da suka zamanto sun hito kama a banza sun yi 100,000. To kun ga wannan ɓanna ce. To ta a gyara wannan ɓannai shine muka zo tare da su mu tantamna, mu gani hanyoyi waɗanda ya kamata a faɗakar da mutane, a ƙara fahimtar da su yaya ne za ka yin zaɓe mai amfani, ya amfane ka, ya amfani wanda ka zaɓa don shi. Kun ji makasudin wannan taro namu. Amma kuma a cikin garin Tawa za mu shiga cikin unguwoyi, wato tare da hakimai da masu sanarwa waɗanda ake ce ma crieur public da dai masu faɗa a ji, malamai. Za mu zamana unguwoyi unguwoyi don saboda mu isar da su wannan saƙon. Waɗannan saboda kun san ba a zaɓe babu shugabanni, to za su tara mana mutane a nan cikin unguwa-unguwa, Kuma bayanin da ke da kwai wanda muka taho da shi, za mu raka faɗakar da mutane a shi a cikin nan cikin gari.
A ƙarshe muna muku tuni da cewa ita dai wannan hukuma ta ƙasa mai kula da shirya zaɓuɓɓuka cewa da CENI, wannan horo na wayar da kan al'umma da take nan gayi zai ɗau tsawon kwana 2 ana yin shi don ganin wannan zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu an yi shi cikin kwanciyar hankali da tsanaki tare da aiki da matakan kariya na COVID-19.
A ɗaya sharin kwa, abokin aikinmu Alhaji Bizo Abubakar ya yi hira da wani bako ɗan asalin ƙasar Nijar wanda yake zaune a can ƙasar Ghana. Sun tattauna ne akan zamantakewar rayuwar al'ummar Nijar da ke zaune a can ƙasar ta Ghana da kuma yadda ake shirye-shiryen zuwa zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu a nan ƙasar mu ta Nijar. Ga dai yadda hirar ta kasance.
To madalla, masu kalmar sauraron mu, a wannan shiri namu na yau muna tare da Malam Abubakar Ilolo, dan asalin Nijar da yake zaune a ƙasar Ghana. Malam Abubakar, barka da yau.
Barka ka dai.
Ko muna iya jin dalilin wannan balaguro da kai daga Ghana zuwa Nijar da kuma wannan ziyara da ka kawo mana ofishin Télé Sahel?
To alhamdulillahi, sai yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da na ga wannan rana Allah Ubangiji ya kawo ni lafiya kuma har na samu zuwa wannan kawa kamar yadda na saba. Alhamdulillah, sai yi ma Allah godiya. Abu na farko dai, hakikan a sanin kowa ne bisa ga wanga kwanaki na zaɓen da zai gudana a ƙasar Nijar na siyasa a zagayowa ta biyu. Shi yasa masha Allahu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mu lahiya, kuma a yanzu haka muna cikin shirin gwagwarmaya ta zuwa ma wucewa ma gaba ma, saboda wani tsari ne muka yi na wanda zai ba mu dama mu ziyarci a kowace wurare da ya kamata mu ziyarci, mu ma mu sa albarkacin bakinmu.
A karo na farko na zaɓe ka kawo ziyara, yaya ka ga farfagandun yaƙin zaɓe da kuma yanzu wannan karo na biyu da kuka zo za ku dafawa?
To alhamdulillahi, a karo na farko an yi siyasa tukuru, kuma hakikan siyasar Nijar ta samu ci gaba ƙwarai da gaske, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda ni nazari da su wanda yake a waɗancan shekaru na baya kamar suna da tsanani, ko akwai su amma masu tsanani ne. Wato ci gaban da ni a nazari na wanda na ga siyasar Nijar ta samu ci gaba, kaga da muna da jahilci da yawa cikin siyasa, tana haɗa mu gaba, tana haɗa mu zage-zage, tana haɗa mu rashin fahimta da juna. Amma alhamdulillahi yanzu kana ganin wannan abubuwa duka an tashi kansu. 'Yan Nijar sun gane cewa a'a, siyasa ba ƙiyayya ba ce, kuma siyasa ba gaba ce, ba gaba ba ce, kuma ba faɗa ba ce. Illa iyaka kawai cancanta ce, a duba mutum wanda an kasan zai iya jagoranci mutane a goyi bayansa. Shi sa alhamdulillahi a gaskiya mun samu ci gaba ƙwarai da gaske bisa ga tahiya ta siyasar Nijar.
Ka kawo zancen goyon baya, shekaran jiya ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya wanda kuke marawa baya, Bazoum Muhammad, ya samu goyon bayan jam'iyyun siyasa kusan guda 100 ba 'yan kaɗan. Kuma gashi ku kun zo domin ku dafa, ya kake ganin tafiyar wannan yaƙin zaɓen?
Alhamdulillahi, wato haɗuwa ce wato daidai zama, domin abin da ya sa haka, lalle goyon bayan da an ka samu ba wai a yau ba ne an ka fara samun wannan goyon baya, wani abu ne wanda yake ya samu asali, kuma wannan goyon baya yana ɗaya daga cikin wato cancantar jam'iyyarmu bisa ga shugabancin His Excellency Alhaji Muhammadu Issoufou da share shekara 10 yana jagorancin wannan ƙasa bisa ga zaɓen da an kai mai na shina ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya. To wannan abin ya bari alhamdulillahi mutane sun yi dogon nazari, sun yi dogon tunani, kuma sun zamna sun ga cewa a'a, sun nuna ma 'yan Nijar cewa lalle hakikan ba wai mulki ne kawai suke so ba, amma su da kansu suna son ci gaban ƙasar Nijar. Kuma suka zamna suka yi dogon nazari, suka ga cewa bisa ga cancantar Muhammadu Bazoum Bisa ga jagoranci na PNDS Tarayya suka ga cewa ya cancanta a ce sun goya mai. Shi yasa dukkan wani ɗan Nijar yau yana goyon baya 100% bisa ga wannan goyon baya da sun ka kawo. Sun nuna ma 'yan Nijar cewa lalle suna alfahari kuma suna son, suna fatan ci gaban ƙasar Nijar.
Yanzu me ya rage muku ku a matsayin ku na magoya bayan na Bazoum Muhammad, tunda akwai sauran 'yan kwanaki kafin a zo zaɓe?
To yanzu almuhim abin da ya rage mana shine, wato kasa ita siyasa kullum tana son fahimta, kullum tana son a fahimtar da mutane. Wato abu na farko da zan iya in gai yau, mutane su gane kuma su ƙara gane, a kocin dadda sun sani cancantar ɗan takararmu Excellence Alhaji Muhammadu Bazoum da goyon bayan da ya samu. Saboda idan ka diba shi Alhaji Muhammadu Bazoum ba wai sabon mutum ba ne wanda ba a sani ba. Duk wata gwagwarmaya da an kai da tarayya shekara 31 yau tare da shi an kai. Shina ɗaya daga cikin waɗanda sun ka jajirce bisa ganin cewa yau wanga farti namu ya kai wanga matsayi. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan za ka duba shi His Excellency Alhaji Muhammadu Bazoum a matsayin karan kanshi, mutum ne wanda yake ya samu cikakken shaida ta cewa shi ba makareci ba ne. Kuma ina tsammanin yau a matsayinmu na musulmi a Nijar, kusan kashi 88 ko da 7 cikin 100, idan an ka ce mutum ga musulmi ne kuma an kai ma shaida cewa ba makarici ba ne, to a magana ta ƙare. Don zan ɗan kama kaɗan wani guntun bayani kaɗan. Malamai suna gaya mana wani bawan Allah ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani lokaci, yana aikata wasu miyagun ayyuka da dama, amma sai ya nemi daga cikinsu yana so ya bar guda tal. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya bar ƙarya. Abin ya ba da mamaki, don ayyukan da kuɗi miyagu suna da girma ga hangen ganin mutane, sun fi ƙaryar. Amma sai aka ce mishi kawai ya bar ƙarya. To dalilin barin wannan ƙaryar, duk abin da zai je ya sai ya tuna, ah, in ne abin gafa an tambaye ni zan ce na yi, zan ce na yi, ban iya ƙarya in ce ban yi ba. To dalilin barin ƙaryar ita ta zama sababin dukkan wasu abubuwan da yake, wato sai ya daina su. Shi yasa mu muna ganin cewa ba mu taɓa samun wani ɗan takara na siyasa ba, ni dai a sani na kuma a majiya ta kunnuwa na, ni ban taɓa jin wani ɗan takara da ya samu shaida cewa lalle wanga mutum ba makarici ba ne. Kuma bakin da an ka ce mutum an kai mutum shaida ba makarici ba ne, to ina ganin ai kuma magana ta ƙare. Sai dai ka san shi Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, kuma muna alfahari da duk wanda Allah ya ba jagorancin Nijar, insha Allah za mu bi shi 100%. Kuma abin da shi kan kanshi His Excellence Alhaji Muhammadu Bazoum yake gaya ma jama'a kullum, ya san da Allah shi ke ba da mulki.
Kasancewar muna cikin lokaci na yanayi na annobar cutar nan ta coronavirus ko COVID-19 a turanci. Ita dai wannan cutar bana ta kawo cikas akan al'amura da yawa, har da al'amarin siyasa, inda dalilin ta ma yasa ku da a ƙasashen waje, musamman Ghana, wanga karo ba ku yi zaɓe ba, alhali a shekara ta 2016 kun yi zaɓe na shugaban ƙasa har da na 'yan majalisa. To kamar ya kuke ci gaba da gwagwarmayar siyasa can duk da cewa ba ku zaɓe?
Alhamdulillahi, wato ka san 'yan ƙasar diaspora, mazaunin ƙasar waje, mu siyasar mu ta zama kamar kai hibu ne. Kai hibu ne, wato yadda muke yin ta a cikin ƙasashen da muke zama, kuma haka muke yin ta a cikin ƙasashen mu. Wato rashin yin zaɓe kamar yadda an kai wanda ya wuce a cikin diaspora, lalle hakikan mun san wannan wani abu ne daga inda lahi, abu ne wanda Allah ya so a yi shi haka. Kuma rashin yin wannan zaɓe bai kawo mana cikas ko guda ba. Na ɗaya, da kaga muna kokuwa harkar mu ta siyasan mu kamar muna zaɓe, haka muke kokuwa ta ko yanzu. Saboda dalilin shi yasa duk mafi yawanci wa mu da muke cikin diaspora yau, mutane da yawa ne sun tashi sun zo gida, kowa ya tai ƙauyukansa, kowa ya tai region ɗinsa, shi ma ya kama kokowa. Kuma waɗanda ba su samu sun zo ba har yau suna saƙonni ga mutanensu na yadda za a yi a yi a kama. Shi yasa siyasar diaspora tana tsaye tsayin daka bisa ga yadda take, kuma muna kyautata zaton cewa Yana yiwa kamar yadda shugaban CENI ya yi muna magana saboda dalilin wanga ciwo, amma suna tsammani insha Allah in dai har an ka samu wata dama da za ta ba da a yi, za a yi a zo a yi zaɓe na dubtituwa.
Kenan su kuna da gurin zuwa ƙauye wurin farfagandi nan?
Insha Allah lalle hakikan ƙwarai da gaske, tunda ina ji a yanzu hakan ga da na kare daga nan ga ina shiri za na tafiya Tawa, saboda shugaban jam'iyyar mu, dan takarar mu Alhaji Muhammadu Bazoum, insha Allah zai zo a Tawa gobe. Kuma da an yi wannan taro na Tawa an kare, insha Allah za ni je coordination din mu ta Buza bisa ga gwagwarmaya kuma ta kokowa ta siyasa, dama abin da ya kawo mu kenan. Amma abin da nake da shi wanda zan dan kara haka dan yana da kyau. Kullum dai ni ina bisa magana ta ta kullum, wanda yake duk wanda kawo bakunci a ƙasa, Allah ya ba mu wannan dama ta amsa addu'a bako. Kenan duk wanda ya samu zuwa a bakunci na ƙasa, ko da ma ka hita da nan ka je gida, ba wai sai ka hito daga ƙasar waje ba, an saka cikin waɗanda ake karɓa addu'a su. Shi yasa mu yi mu ƙasar mu addu'a, don ƙarshe ƙasar ita ce kamin mu, don kamin mu mu ce za mu ji daɗi ko za mu yi wani abu, sai dai mun sa ƙasar gaba. To kaga dalilin wannan ne kake gani tarihi ya nuna ta kanshi.
Madalla. Menene magana ƙarshe dai a wannan shiri saboda lokacin da aka ɗiba mu ne aka yi?
To, magana da zai za mu yi a ƙarshe duka illa bata wuce godiya ba. Na ɗai, muna yi shugaban ƙasa His Excellency Alhaji Muhammadu Isu godiya, ko muna fata Allah ya mishi yawancin rai mai albarka.
Amin.
Domin hakikan mun san da cewa idan yana raye mu wani jari ne a gare mu. Wani babban jari ne wanda Allah ya azurta Nijar da shi. Muhammadu Yusuf ba, Allah ya azurta Nijar da wannan jari. Kuma tarihi ya maimaita kanshi, gashi kuma an samu gado, kuma gado na mutumin da samu cikakken shaida cewa ba shi karya. Shi yasa alhamdulillahi mu yi ma Allah godiya. Ubangiji Allah dai ya sa wa da an ka yi premier tour zaɓe ya ka wace lahiya, Allah ya sa kuma wanga deuxième tour shi ma a wace lahiya. Magana ta ta ƙarshe sai dai in yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma ni ma in ɗan yi addu'a Allah Ubangiji ya samar da ƙasar mu lahiya.
Amin. Amin ya rabbi alamin. To madalla, Malam Abubakar Abdodo, mun gode. Kuma Allah ya sauke lahiya, Allah ya ba da sa'a.
Na gode.